Mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, muna godiya, ya tabbatar da cewar Ganduje shine jagora kuma Gawuna Garo za a yi. Yau Alhassan Rurum bai zo taro ba, amma ya tabbatar mana da yana tare da Gawuna Garo. To muna so mu gaya wa Barau, alfarma Annabi, idan tunanin ka zaka takara a jihar Kano, to alfarma Annabi buƙatar ka ba ta biya ba. Kuma idan gaske ka tau takarar gwamna, za a yi bawon bakanin, babu takarar sanata, babu takarar gwamna, domin al'ummar jihar Kano ina tabbatar ma Gawuna Garo suke yi.
Ƙwarin gwiwa. Da Allah yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shigo.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja. Ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai yasa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano. Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Ita wannan jam'iyya ta ADC yanzu ita ake magana a matakin ƙasa baki ɗaya, ita ce ta hana 'yan jam'iyyar APC bacci daga manyan
Mu za ka yi packaging a Kano ba ka isa ka dawo gwamnan jihar Kano ba. Muna gaya ma Abba, ka ji da yaran da kake ji, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ba za ka maimaita Kano ba gwamnan Kano.
Da mai girma gwamna, alhamdulillah, ya cika alƙawarurrukansa.
Eh, ka san yi al'amarin Allah bayan da baya iya kasancewa. In Allah ya za a tafi da kai, sai kaga an tafi da kai.
To da muke tare.
Sunana Honorable Salisu Dan Bacira Kawaji. Muna wa Allah godiya, muna godewa mai girma jagoran APC na jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tabbas a jiya APC ta tabbatar mana da ta yi shiri tsab ko kuma ta ɗauko tsari na shirin da 2027 gaskiya da izinin Allah APC za ta kai bantanta, bisa irin mutanen da fuskokin da muka gani a high table da bayansa da hagu da dama, gabas da yamma a cikin wannan hall. Gaskiya tabbatar mu da cewa duk wani who is who a APC mun gan shi a wannan taro na masu ruwa da tsaki. Sai dai akwai fuskokin da ya kamata mu gani ba mu gani ba, kuma suna ƙarya su ne APC, suna ƙarya su ne masu taimakon mutane, suna ƙarya su ne ma jagororin APC. Yau ba mu ga Barau ba, ba mu ga Ata ba, kuma a furucin da muka ji daga bakin Abdullahi Abbas bai gaya mana cewar Barau ya bada uzuri ba. Sannan shi kansa Ata ba mu ji daga Abdullahi Abbas cewar Barau Ata ya bada uzuri na ba zai zo ba. Kuma rashin ganin mai girma Murtala Sule Garo da ya zaura, wannan dama an bada uzurin su tun kan ai zaman. Kaga su dama suna tare da wannan harka, kuma uzurin su abun karɓa ne. Amma su da muga fuskokin su ba, kuma dama taro ne fa na tabbatar da mai girma ko jaddada mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine jagora. Kaga kin zuwan su ba kuma su bada uzuri ba, ba su bada dalili ba, ya tabbatar mana cewar ba sa tare da tsarin nan, ko ba su da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine jagora ba.
Kana kuma dama tabbatar da cewa jam'iyyar nan taku ta rabu biyu, akwai ɓangaren Barau, sannan akwai ɓangaren da suke goyon bayan
Barau. Barau ai ba zai iya riƙe jagoranci ba. Barau hankaka mai dan wani naka. Ai mu abin da muka sani a siyasa guda ɗaya ne. Na farko, ka ɗauka ya fiɗa, ko kuma ka ɗauko bawa, ko ka ɗauko ɗan siyasan da zai zaka taimake shi, taimakon da kai masa ya zama bawanka. Amma yau Barau mutanen da ke ɗaukowa ƴaƴan wasu ne wanda an busa uzurar tafi gidan ubansu. Za a wayi gari lokacin da mutane zai Barau amfani, lokacin zai duba bayan sai ga babu kowa a ciki, musamman wannan mataccen a siyasa wanda aka ɗauki kujerar da baka dace da ita ba aka baka. Yau ina tabbatar al'ummar jihar Kano, idan da ƙaunar jam'iyya yake, a jiya za mu gan shi, domin magana ake ta haɗakar zama aka yi na masu ruwar tsaki na jam'iyya. Ya kamata mu ga Ata ko mu ji me Ata zai faɗa akan 'yan al'umma, 'yan jam'iyya. Yanzu duk lalace irin ta wannan minista ɗin Mariya Bunkure, haka ai ta zo taron nan, sannan kuma a kwana ɗaya biyun nan ta yi empowerment na bada naira 10,000 goma da waya. Duk da ina tabbatar ma na empowerment ɗin gaskiya bai haka ya kamata yi ba, amma dai gara gara ita da wannan ministan da yake ganin an ba shi kujera don ya taimaki Barau. Kuma muna so mu ƙara ga al'ummar jihar Kano, a jiya fa mai girman shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, muna godiya, ya tabbatar da cewar Ganduje shine jagora kuma Gawuna Garo za a yi. Yau Alhassan Rurum bai zo taro ba, amma ya tabbatar mana da yana tare da Gawuna Garo. Sannan idan ka kalli who is who gaba ɗaya na jihar Kano sun magantu, duk mutumin da tashi ya magana yanzu kamar Kawu Sumaila, shi ma Kawu Sumaila ya tabbatar mana da yana tare da harkar ta Gawuna Garo a jihar Kano. Yanzu ka kalli
Wai tsaya, wai who is who din su ne za su zaɓan muku ɗan takarar ku a shekarar 2027, ko ku a'a ƙananan 'yan jam'iyya da kuma aka hana su shiga taron?
Yanzu kalla Alasan Ado Doguwa, kaga yanzu shi me za a ce masa banda mun gode? Sakamakon kalaman da ya faɗa sun tabbatar mar da cewar shirin da yake yi daga bakinsa har zuciyarsa yake shirin APC. Ya kamata dukkan mu 'yan jihar Kano, 'yan jihar APC, inda gasken muke, mu shirya. Yau in ka kalli mai girma na rabu Dr. Lami Sani Kawaji, ai yana cikin wannan taro. Kuma duk inda ka ce Murtala Sule Garo, Lami Sani Kawaji zaka ce. Amma ka kalli fuskarsa, ai annashuwa ce a ciki. Kalli karamar hukumar Nasarawa, duk ɗan APC karamar hukumar Nasarawa babu rigima, an zauna lafiya lau. Kuma duk ɗan jami'a ba za ka je na koka ba, domin idan yana da matsala zai je gidan Dr. Lami Sani Kawaji, zai saurare shi, zai biya masa buƙatar da gwargwado. Haka idan shi ne zan ɗauko ma aka ce neman katse ne.
Me yasa ba sa zuwa gidan Nasiru Gawuna?
Haka idan ɗan jam'iyya yana da matsala, zai shuri takalmarsa ya ga mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya share masa hawaye, ya biya masa buƙatar daidai gwargwado. Amma ina tabbatar maka da cewar abin da ƙaramar hukumar Nasara take yi, idan ragowar local government suka ɗauka, ai 2027 ai muna bacci za mu ci zaɓe da izinin Allah. Amma idan ka kalli tsarin nan da Barau ya ɗauko, ai ina gaya maka cewar tsarin Barau, al'umma Kano ta kudu ma, al'umma Kano ta arewa ba sa jin daɗi. Yanzu idan ka kalli titunan da ake ta ihu an gyara, wallahi sai ka za ka rena aikin da ake cewa magana Barau yayi. Kuma yanzu magana ake ta a jihar Kano, kwana-kwanan nan muka samu 'yan jihar Kano an musu kisan gilla, ba mu ji Barau ya zo ya kalubalanci harkar nan ba. Kuma mu muna tare da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, amma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko gyaran titi, ya ɗauko gyaran airport ta Lagos, amma kuɗin da aka fitar, ai ina tabbatar ma idan ta yaro ma yana cewa ma na gashin tinkiya shi aka fitar, amma airport ɗin mu ta Kano ɗan nawa aka sa wannan airport ɗin? Kaga ya kamata a ce Barau ya daki tebur ya ce ya kamata a ɗebo wani kaso daga Lagos a ƙara jihar Kano. Idan fa ga Barau ya tashi ya daki tebur, buƙatar ina zuwa,
To a yanzu ba jagoran jam'iyyar taku ne shugaban kula da jiragen sama ba?
tsaya mana, buƙatar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ce. A nan za ga Barau yana rawar kafa, yana rawar jiki domin ya biya masa buƙata, dan shi ma nan gaba yana target din zai takarar gwamna, ya biya masa buƙata. To muna so mu gaya wa Barau, alfarma annabi, idan tunanin ka zaka takara a jihar Kano, to alfarma annabi buƙatar ka ba ta biya ba. Kuma idan gaske ka tau takarar gwamna, za a yi bawon bakanin, babu takarar sanata, babu takarar gwamna, domin al'ummar jihar Kano ina tabbatar ma ga wani garo suke yi. Kuma sannan ita Kano ba a cinta da kuɗi, Kano ba a cinta da ƙarfi, Kano ba a cinta da burga, Kano ba a cinta da kitimurmura, Kano ba a cinta da yaudara. Ina tabbatar ma Kano tausayi da cancanta ake kallo a zaɓen mutum. Da haka Gawuna da yake da ƙuri'a kusan 900,000, har yanzu al'ummar jihar Kano shi suke kallo a matsayin ɗan takarar APC, shi ɗan uwansa Murtala Sule Garo. Kuma wallahi ina gaya maka,
Wai dama har yanzu Gawunan yana takara, amma aka ji shi shiru, baya motsa jam'iyyar, baya motsa 'yan jam'iyya, musamman ma na ƙasa.
ka zo shi Gawuna kifi ne musulmin nama. Gawuna ɗan Kwankwasiya yana ƙaunar Gawuna, ɗan APC dama nasa ne, ɗan sabuwar jam'iyyar nan mata ADC na suna ƙaunar Gawuna, hatta da PDP nan ina gaya maka Gawuna nasu ne. Da haka Gawuna ne ba za ka ɗauko shi ka ajiye shi 2027 ka ci zaɓe lafiya ƙalau. Amma in ka ɗauko Barau, Allah ina gaya maka cewa uwar watsa za a yi.
Me yasa ba a ci a 21 ba?
Ai 2023 ina tabbatar maka cewa Gawuna ne gona kawai Allah ne Allahnsa. Amma baka ji abin da Kawu Sumaila ya faɗa a wannan taron ba, cewar takarar gwamna da muka yi magana ta da APC ta yi magana ta gaskiya, Gawuna ne ci zaɓe kawai, Allah ne Allahnsa, Abba ya zama gwamna. Ko baka da yadda za ka yi, domin duk abin da Allah ya annabi sai ceto. Amma ina tabbatar maka da cewar mun shi tsabtin mutumin da yake gaya mana cewar wai Barau zai takara, to muna gaya masa ga Kano nan, ga 'yan APC nan, ga 'yan jihar Kano nan, sannan kuma ga 'yan kasuwa nan, sannan ga mu 'yan jam'iyya, ku zo mu zuba ɗan halakka kafasa.
Kakar zaɓe ta 2027, idan APC bata tsayar da Gawuna ba, ya kenan?
Ai idan ban tsira Gawuna ba Garo, ina tabbatar maka ba ta shirya cin zaɓe ba ko ba ci zaɓe ba.
Za ku
Shine zance na gaskiya.
me saƙonka na ƙarshe?
A ƙarshe ina godewa jagorinmu na jihar Kano bisa wannan taro da aka kirawo, aka zo aka yi maganganu musamman masu da tsakin nan. Wannan ya tabbatar da cewa mun shirya cin zaɓe 2027. Ina kiran ku dan Allah dan Annabi, ku sakko ku taimaki 'yan jam'iyya, ku sakko ku taimaki 'yan jam'iyya, ku sakko ku taimaki 'yan jam'iyya. Wannan shine magana ta da 'yan jam'iyya, shugabanninmu na jam'iyyar APC na ƙarshe. Kuma sannan 'yan jam'iyyar mu na ƙaramar hukumar Nasarawa, maganar kira da ake mai girma Lamin Sani Kawaji ya takarar majalisar tarayya, ni ma ina goyon baya. Lamin Sani Kawaji ya zama maka wajibi ka zo kai takarar majalisar tarayya, duba da ƙaramar hukumar Nasarawa nan a yanzu haka tana hannun 'yan sari.